Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na huɗu. Yaron jiya ne ya kula da shi cikin fara'a ya ce, "Balarabe, yau ma ka zo ne?" Cikin gajiya ya limshe idanu alamar eh. Shi ku yaron shagon cikin karanta yanayin shi ya ce, "To yau ma hutawa ka zo yi ko za ka sayi abu ne?" Da ido ya nuna mishi bokitin fiye wata ɗin shi. Cikin sauri ya zaro ido tare da cewa, "Wai kai dama tallar ruwa kake yi ne?" Kai ya gyaɗa mishi tare da gyara zaman shi. Cikin sanyi ya ce, "To wai kai kurma ne? Na gajiya ma haka tafi nuni kawai kake min." Still sai ya ɗaga mishi gida duka biyu alamun eh, shi kurma ne. Da sauri yaron ya kalli alhajin shagon cikin tausayawa ya ce, "Abba, kalli wannan balaraban kurma ne kuma ruwa yake saidawa." Sai ya kuma kalli Saifuddin tare da yin raurau kamar idanun shi za su zub da hawaye. Ganin haka yasa da sauri Saifuddin ya juya mishi kai, sannan ya sa hannun shi bisa idanun shi alamun kar ya kuka. Still shi ma wanda ya kira shi Abba sai ya zuba musu ido tare da cewa, "To Hisham, kafa ubangijin da ya halicce shi akan san shi ne? Kada kai kuka ka sa mishi rauni, ai ita na kasa ba kasawa bace. Bare wannan mai nagarta ne, ka ga jiya kun daɗe tare amma duk ba mu gane kurma ba ne, kuma ka ga yana gane duk abin da muke cewa. So shi bai sa na kasa jikinsa ta zama masa na zuciya ba." Jin haka sai Hisham ya share hawayen shi, kana yi murmushi tare da bawa Saifuddin hannu ya ce, "Daga yau kai abokina ne." Shi ko Alhaji Ibrahim albarka ya saka musu. Shi ma Saifuddin murmushi yayi, shi ko Alhaji Ibrahim albarka ya sa musu. Sai ya kuma kalli customers ɗin da ke cike da shagon, inda ɗaya daga cikinsu ta kalli bokitin ruwan tare da cewa, "Yau mai ruwa ba ni biyu, wallahi tun ɗazu nake jin kishi kamar zai karni." Gane abin da ta ce ya sa Saifuddin ɗauko guda biyu ya miƙa mata. Amsa ta tare da bashi 20 ɗin. Shi ko Alhaji Ibrahim cikin iya kula da bakin shi ya ce, "A Hajiya, ba kuɗinki." Sai kuma kalli Saifuddin tare da cewa, "Ba su ruwan kowa ya ɗauki yadda zai ishe shi." Ainihin matan nan kowa ta ɗauka, wasu bibbiyu, wasu ɗaya ɗaya, wasu ma cikin jaka hannun suke ajiye ruwan. Tuni sun ɗauke ya fi rabi. Lissafi aka yi, don lokacin ne farko farkon da fiyo ta ya tashi daga 1.5 ya koma 1.10. To nan fa ya haɗa lissafin kuɗin shi ya kama 150. Ai fa sai ji ƙarfin gwiwa ya miƙe bilayin masu da gwanjo wanda kusan a rana suke. Cikin ƙudurar Ubangiji ya sayar da ruwan tsaf ba tare da yin ƙasa a gwiwa ba ya je kuma saro leda biyu. Nan sai ya fito bakin kasuwa, nan fa yan acaɓa suka riƙa siya, wani a take yake shanye leda biyu, wani har leda uku ya siya, bar masu siyan ɗaya ɗaya. Kana masu taksi ma, wasu sai leda huɗu su ajiye cikin yar durowar motar tasu. Cikin awa ɗaya wannan leda biyun suka ƙare. Ai da sauri ya kuma komawa, ganin azahar ta yi sai ya samo leda ɗaya, kafin ka ce kwabo ya ƙare, dan masu yin alwala ne suka yi ta kiran shi suna saya. Ganin saura ɗaya sai ya alwala da shi, ganin alayin shagon su Jabir yake sai ya je ajiye bokitin a barandar shagon su, gefen gadajen jarirai. Sahun sallah ya shiga, bayan idan ne ya addu'o'in shi sannan ya je ɗauko bokitin nashi, Jabir na ganin shi ya ce, "Aboki Balarabe, dama har yanzu kana ƙasar tamu ne?" Hararar wasa Saifuddin ya cilla mishi, dan ya gaya mishi shi ba Fulatani ne ba Balarabe ba. So da yake Jabir yana da faran-faran da jama'a, da wasa da dariya ya ce, shi dai ya san sai dai an sato shi aka daga Saudiya. Bokitin ya ɗauka kana ya ɗan harar Jabir tare da tsuke fuska irin na abokai, sannan ya bashi hannu. Da sauri Jabir ya kamo hannun shi tare da cewa, "Yo ai dole ma na baka hannu ko zan samu ka raba min faranka da laushin hannunka." Dariya yaran shagon suka yi baki ɗaya, kana sai ogansa ya ce, "Gashi dai duk da inuwa fanka na kaɗawa mu ci abin da muke so." Shi kuma garan ba kawai yake a kasuwa, amma an ga gan shi sai ka ce daga fadar masarautar Saudiya ya fito. Cike da haɗa fuska Saifuddin ya zaro biran da ke jikin rigar Jabir, kana ya fara rubutu a tafin hannun shi, yana gama ya nuna wa ogan nasu tafin hannun nashi. Kusan a tare suka leƙo idanunsu cikin tafin hannun nashi, cikin mamaki suke karanta rubutun da ya da fullanci. "Oga, ba garan ba nake yi ba fa, ina da sana'a nima, ba yawan banza nake a kasuwa ba, fiyota nake saidawa." Cikin mamaki suka kalli juna tare da haɗa baki wurin cewa, "Ikon Allah, kun ga wallahi da gaske ne ba fullace ne." Shigo ogan nasu murmushi tare da cewa, "Eh, gaskiya ba garan ba kake yi ba, ai shi mai sana'a ba matsiyaci ba ne. Yanzu je ka kawo mana ruwan dan yanzu za mu ci abinci." Ai fa da jin haka ya juya ya fita, su ko sai al'ajabi suke yi. Yanzu dai sun tabbata shi kurma ne kuma ba fulatani ne. Kana yana gane abin da ake faɗi in yana ganin bakin mutum. Leda biyu ya kuma sarowa cikin sa'a kafin ma ya saurin rabin leda ya rage. Nan suka ɗauka, to ganin bai ishe su ba ne ya kuma komawa ɗauko leda biyu. Kai tsaye wurin sai ya nufa, nan suka ƙara guda uku. Sun bashi kuɗin shi ya juya zai tafi kenan sai ga wannan dattijan mai keke wanda suka taɓa haɗuwa a shagon sa Hisham kusan sati ɗaya da ya gabata kenan. Still yau ma kamar ranar, dattijan ya kalle shi tare da miƙo mishi bandaran leda guda huɗu. Irin kitika kitikan ledojin nan da in an siya ko da katifan jarirai ne zai iya shiga ciki. Kai hatta gadon jariran zai iya shiga cikin ledar. Kana in zaka sai setin kayan sanyi da na abin goyo da su rigunan yara da su setin mayukansu da takalma, duk leda ɗaya za ta iya ɗaukar su don irin manyan ledoji baƙaƙen nan ne. Sai kuma masu bin su sai masu zane baƙi da yelo ɗin nan. Cikin alamun godiya dattijan ya ce, "Yau yaro na, dan Allah miƙa musu." Da sauri ya ajiye bokitin nashi kana ya amshi ledojin ya juya ya miƙa wa Jabir da ke kusa da shi. Sai kuma ya kalli ogan nasu gani yana yi wa dattijan magana. "Yau Baba Bello, yau a ba mu ledojin na 4,000 dan na 3,000 ba sa isan mu. Saboda yanzu iyaye sun fara siyan kayan sallan yaran su. Ga masu haihuwa nan na ta zuwa, ga 'yan mata da samari masu siyan kayan aure." Murmushi dattijan yayi kana ya ce, "Masha Allah, ai haka muke so, domin cinikin ku shine namu. Domin sai kun yi ciniki za mu yi, tunda mu duk kasuwa abun mu ne ƙarshen siya. Dole sai an gama siyayya ake tuna siyan leda." Jabir ne ya murmusa tare da cewa, "Gashi kuma kasuwar taku da yawan albarka take. Duk mai sai da abu dole sai ya sai naku."
Murmushi suka yi baki ɗaya, kana Alhaji Adamu ya miƙo Saifuddin 4,000, sannan shi kuma ya miƙa wa dattijan. Amsa ya tare da sasa aljihu, sannan ya kalli Saifuddin da kyau kana ya ce, "Na gode matuƙa yaro na, Allah ya maka albarka." Amin amin duk suka amsa har da Saifuddin da ya amsa a zuciya. Jabir ko cikin tsokana ya ce, "Kai Baba Bello, wannan fa Balarabe ne." Ba tare da mamaki ba dattijan ya ce, "Yo ai ba musu in aka ce hakan ma." Tahir ne da ke gefe dan bige Jabir, kana ya kalli dattijan ya ce, "Ƙarya fa yake maka Baba Bello, shi ba Fulatani ne kawai da kurma ne." Da sauri Baba Bello ya kuma kallonsa cikin tausayawa ya ce, "Allah sarki bawan Allah, dama an ce kowane ɗan adam tare yake bai cika 10 ba, wato kai kuma nan tawayar ka take." Sai ya kuma kalli Saifuddin da kyau sai ya sako bisa keken nashi. Hannun shi yasa ya ja wuyan Saifuddin yadda zai iya ganin tsakiyar kanshi. Ido ya zira mishi tsawon mintuna 35. Shi ko Saifuddin shiru kawai ya bashi kan nasa. Bayan ya gama dubawa ya ce, "Masha Allah, lalle kan wannan kan naka zai ɗauki nauyin abubuwa da yawa. Domin magirgirar gashi tushe uku ne a kanka, wanda ba kowa Allah yake wa wannan halittar ba." Shiru suka yi yayin da shi ko dattijan ya kalli Alhaji Adamu tare da hawa keken shi kana ya ce, "Akwai alkhairi cikin yin makotaka da shi." Daga nan ya ja keken shi ya tafi. Shi ko Saifuddin ɗauka bokitin shi tare da bin bayan shi. Yana ganin shi ne shagon masu ɗinka hijaban nan, da alama su ma wurin shi suke siyan leda. Har zai bi bayan shi sai kuma ya gana kiran shi a shagon Alhaji Ishaq. Haka yasa ya nufi can. Fiye wata suka sai saya, bayan sun bashi kuɗi ya juyo kenan, sai ga dattijan nan ya bar gurin. To sai kawai ya ci gaba da zagayawa da ruwan. Amma sai cinikin ya yi ɗib. Tun bayan azahar ya ɗauko su amma har la'asar ba su ƙare ba. Sai da aka kira da asar ne sai kuma aka yi ta siya ana alwala. Anan ya samu wannan leda biyun suka ƙare. To ko da aka yi sallah ya gaji sai ya koma layin shagon ba mushkila. Ya koma ya zauna ya zuba musu idanu, yana ganin yadda ake ta siye da siyarwa, yana kallon yadda suke inganta awansu. Ya ɗan jima a wurin sai biyar daidai miƙe a ran shi yake cewa, "Sai tashi ka je, ko leda ɗaya ka samu ka saida kafin magariba, ai ya fi zama mutuwar jiki da zuciya." Daga nan ya je ƙaro leda ɗaya, to kuma lokacin rana ta yi sanyi ba ciniki sosai. Ya jima yana yau kafin ya samu aka siyi ƙwara shida na ₦60 kenan. Daga nan ya ta zagayawa. Tuni ya gaji dan yau kusan wuni ya yi bisa sawun shi. Sai da magariba ta gabato ne aka yi ta siya, nan ya saida kaf sai ƙwaya ɗaya da bari na alwalan shi. Bayan ya yi alwalan ne ya ba wa Jabir bokitin ya ajiye mishi a shagonsu. Sannan ya fito bakin gate ɗin kasuwar, yana lissafin jaka nawa ya saida a cikin ranshi ya ce, "Alhamdulillah, leda 10 cif na saida. Ya Rabbil Izzat kai wannan kasuwa tawa albarka. Ya Allah ka jibanci lamurana, ka faɗaɗa min hanyar samun samu damar tallafa wa ƙannena marayu da mahaifiyata, da yayata da marayun yaranta." Bayan an yi sallar magariba ɗin ne ya dawo inda Salisu zai zo ya same shi. Yana ko zuwa Salisu na isa. Yau ma kamar jiya sai dai fara da nono ya sha, shi ko Salisu ya sai nama ya ci. Daga nan suke sallar isha'i kafin suka kama hanyar Duku. Bayan sun isa wanka ya canza kaya kana ya zo ya ci abinci. Sannan ya fita waje, siga ya siyo da madara da Lipton sai biredi ɗaya. Kafin ya dawo duk sun yi bacci sai Ummi da Rahama. Rahama ya miƙa wa ledan kana ya zauna gefen Ummi da ta zuba mishi ido. Cikin kula ta ce, "To kuma ai 1,000 da ka amsa ita ce za ka kashe ta akan mu? Bukatun ka za ka da shi ba nama ba ai. 3,000 nan za su yi min sati ina cefa ne. Kullum 500 za ta ishe ni cefanen dare da rana. Tunda muna da gari da shinkafa, har da sauran taliya da mai da manja." Miƙe sawun shi kana ya fara rubutu a ƙasa. Yana ba ta labarin ai ya fara sana'ar sayar da ruwa. Kuma alhamdulillah sana'a tana gudu dan ya samu ribar 700 a wunin yau kawai. Cikin tausayawa Ummi ta ce, "To babana, ka dai nuna kai sana'ar ta yi maka, amma ni tausayinka nake ji. Ka je kai ta wuni a rana kana yawo da robar ruwa, amma Allah ya baka sa'a. Yanzu asusu zan saya zaka riƙa tara kuɗin, in ka samu jari dai ka fara wata sana'a ka ba wannan." Cikin girmamawa da shakuwa da tsantsar biyayya ya gida mata kai, tare da fara rubutu a ƙasa ya ce, "To Ummi na, yadda yake so haka za a yi." Sai kuma ya kalli Hayatuddin da ke kwance ya filo da cinyar Ummi. Ture kan shi kaɗan, kana ya zame ya kwanta tare da sakan shi gefen Hayatuddin da nufin wai za su yi hira. Amma ina, tsananin gajiyar yawon da wuni yana yi ne sa ne ya bacci. Ganin baccin zai yi nisa ne sa Rahama sa hannu ta dan mari kuma din shi, a hankali ya buɗe ido. Sai ya kuma kalli Ummi da ke shafa suma kanshi da alamun bacci a idanunta. Cikin sanyi ya miƙe kana ya musu sai da safe. Sannan ya kamo hannun Hayatuddin da nufin su je ɗakin shi su fara kwana tare, amma sai ƙara makale Ummi yake yi. Hakan ya sa ya bashi je ya shiga, kana su ma suka shiga. Still yau ma kamar jiya cikin ikon Allah ya sai da leda goma kamar jiya. Ko da ya koma ya samu tun Ummi ta sai asusu, ta zira mishi 500 ɗin jiya, dan ya sai musu kayan ti na 100 da biredin 100. Kana ya bata sauran 500 ɗin, duk cikin riba 700 ɗin jiya. Kana jarin shi kuma na nan. To alhamdulillah yau ma haka ya samu kamar na jiya. To sai ba Ummi duka kuɗin ta saka 500 a asusu, 200 kuma ta ɗauka ta ajiye don 'yan buƙatunsu, irin su Omo ko kuɗin break ɗin sa Hayatuddin da Faruk. Haka dai lokaci ya yi ta shuɗewa. Duk ran da Salisu ya ba su kuɗin balas kuma zai ba wa Baffa Ali 1,000 kana ya damƙa wa Ummi 4,000 ɗin. Alhamdulillah rayuwa fa ta fara juyawa, kasuwa na tafiya. Tuni Saifuddin ya saba da mutane da dama. Wani lokacin har leda 14 yake saidawa, inda yake samun riba kusan 900. Sosai abokai sa'annin shi, manyan mutane kuma na son magana da shi saboda yana da daɗin zama, ga tsafta, ga girmama na gaba da shi. Abu gaba gaba, yanzu har robobin faro yake sara da Fanta, Coca-Cola, Maltina da sauransu, wanda yawanci matasa shi kan siya. Yanzu ya saba da wahalar da yawon da ranar, sai dai ya ɗan yi duhu farin shi ya disa shi saboda rana da yake shiga. Yana yawan haɗuwa da dattijan nan Baba Bello. Mafi akasari shi yake miƙa wa mutane leda su bashi kuɗi ya bawa Baba Bello. Alhamdulillah yanzu littafi da biro yake yawo da su a aljihu. Duk maganar da kai mishi zai baka amsa. Wasu da dama don su ga rubutun shi suke son magana da shi saboda Allah ya mishi baiwa iya rubutu. In yayi tamkar na'ura ce ta yi.
Da yawa da Balarabe suke kiran shi, wasu kuma su ce Saifuddin Balarabe. Azumi na ta gabatowa, dan yanzu bai fi kwana 8 Ramadan ya rage ba, yayin da dukkan al'ummar musulmi ke ta shirye-shiryen azumi. Kuma zuwa yanzu kusan kwana 46 da kafa asusun Saifuddin. To ga azumi yana zuwa, gaba ɗaya rasa sana'ar da zai kama. Dan ya san cikin azumi cinikin ruwa ba zai yi gudu ba, tunda duk musulmai baki a rufe yake. Yana da ta nazarin abin yi, amma har zuwa azumi saura kwana 3 bai tsaye da sana'ar da zai yi ba. Da fari yayi niyyar ko zai koma sai da dabino da su kwakwa ne, sai kuma ga sana'ar yawo ce, kuma ga azumi so ya san zai wahala. A haka dai yau kamar yayi yin shawara da abokin shi Jabir ko Hisham, duk da ya so a ce da Ishaq zai yi shawarar. To Ishaq kuma yanzu ya fi kwana 36 tafiya Abuja wurin yayin shi Rabi'u, kuma a can zai yi azumi dan shi da Ummarsu ne suka tafi. Dan bayan ya fara zuwa kasuwar da sati ɗaya ne ya je gidansu Ishaq, sai ya samu ranar suka yi sammakon tafiya Abuja. Yau tun da yake ta sintirin sai da ruwan shi da sufanta, har sai bayan la'asar ya je shagon sai Hisham da niyyar zai tattauna da shi, sai ya samu tuni ya tafi gida ya kai cefanen dare. Yana zuwa suka zauna dan lokacin mata sun dan tsagaita. Rubutu ya na neman shawarar da zai fara. Daidai lokacin da ya karɓa, a daidai lokacin kuma Baba Bello ya iso wannan dattijan. Karantawa Jabir ya kana ya kalli Saifuddin da ya miƙo mishi bandaran ledodin da ya amso a hannun dattijan. Cikin yanayin shi na wasa da dariya ya ce, "Yo Balarabe, ga sana'ar da zaka yi nan a hannunka, ai kawai ka fara sayar da leda. Gashi dama Baba Bello baya sayar da leda a Ramadan. Kaga sai ka karɓe shi, bayan sallah in ya dawo sai ka bashi sana'a shi ka kuma fiyo ta ɗinka." Ido suka zuba mishi baki ɗaya. Shi ko ba tare da ya bi ta kan kallon da suke mishi bai matso kusa da dattijan cikin nutsuwa ya ce, "Kana ji ko Baba Bello, shi Balarabe ruwa yake saidawa da kayan zaki irin namu na yara. To kuma kaga ga Ramadan yana zuwa. Duk abin saidawa in dai na ci ne cinikin shi ya mutu da rana, sai dai in dare ne. To kaga ita kuma kasuwa da rana take ci, shi kuma dan dukku ne, kullum zuwa yake da safe, bayan sallar isha yake komawa. To shine yake ta nazarin wani abu da zai fara saidawa cikin azumin nan. Da yayi zaton zai ke saida dabino da kwakwa, to gaskiya ita sana'a yawo ce, kuma kada ya je garin talle ya tsalle dabino ya afka a baki." Ya ƙara shi magana cikin tsokana da wasa. Keshi Saifuddin ya buga tare da zare mishi ido irin yadda ake yara masu surutu. Dariya suka yi baki ɗaya ganin da Jabir ya tura baki tare da cewa, "To na yi shiru." Shi ko ugansa Jabir gyara zama ya tare da cewa, "Ba Bello, bana ma da wuri zaka shiga itikafin ne?" Cikin kauda zancen dattijan ya ce, "Wai ce maka itikafi nake shiga? Kawai dai ina ajiye kasuwancin ne da Ramadan. Saboda tsufa ya zo kuma azumi na wahal da ni." Murmushi kawai Alhaji Adamu yayi, saboda ya san Baba Bello itikafi yake shiga, shi kuma yana boyewa saboda gudun riya. Shi yasa yake ce musu hutun Ramadan kawai yake yi. Shi ko dattijan cikin kula ya kalli Saifuddin, kana murya a tausashe ya ce, "Yaro na, zaka iya yawan bin shago layi layi kana raba musu ledoji, suna yi maka biyan bashin daddawa ƙauye?" Murmushi ya tare da kiɗa mishi kai alamar zai iya. Shi ko dattijan saukowa daga kan keken nashi, kana ya zauna kusa da Saifuddin cikin tattausan lafazi ya ce, "Kullum in azumi yayi ina barin kasuwa, duk kwastomomi na sai dai su ta kama kaman siyan leda wurin wasu. Ana yin sallah kuma da kwana 2 zan dawo. To duk masu kawo musu sai su bari in ci gaba da kawo musu kamar kullum. To amma tun daga shi bana Allah ya haɗa da kai, in dai ka amince ka yi alƙawarin riƙe amana, to zan kai ka wurin babban dilan mu da yake ba mu talla bisa farashi mai sauƙi. Zai ke baka kaya ba tare ka bashi ko asi ba, sai dai kai kuma ka tallata ka ɗora ribar ka. Misali yau in ka kawo ba za su baka kuɗi ba, sai gobe in ka kawo sai su baka kuɗin na yau. Na yau kuma sai ka kawo musu na gobe. To wasu ba ruwansu, kana kai musu za su biya ka, wasu kuma dole sai gobe. To a nan amanar da nake son ka riƙe, zan kai ka gaban dilan mu a matsayin kai jika na ne, dan in bai san wani naka ba ba zai baka ba. In ya amince zai baka, kuma zan haɗa ka da kwastomomi na baki ɗaya. Na san duk masu amana da gaskiya ne, su ma kuma zan ba su amanar ka, kada su ganka ba sa je su cuce ka. Na san za ka iya kasuwancin kam, tunda ka yi karatu za ku rinƙa yin komai a rubuce." Cikin limshe ido Saifuddin ya haɗa hannuwan shi wuri ɗaya, kana ya jinjina mishi, sannan ya zaro biro ya fara rubutu a tafin hannun shi. Sai da ya gama ya nuna wa Jabir, dan Jabir ya fara karanta abin da ya rubuta. "Insha Allah baba, ba zan kasance mara gaskiya ba a cikin haɗakar mu. Na yi alƙawarin riƙo da gaskiya da amana, ba zan kunyata ka ba. Ga Oga Adamu da abokina Jabir da sauran ma'aikatan shagon nan su zama shaida. Allah kuma ya ba mu sa'a. Na gode matuƙa, Allah ya ƙara lafiya da wadata." Murmushi suka yi baki ɗaya. Daga nan dattijan nan ya gaba, Saifuddin na bin shi a baya har shagon babban dilan su na leda. Nan ya gabatar da shi ga Alhaji Babayo. Ba wani dogon bincike Alhaji Babayo ya aminta da Saifuddin, ganin Baba Bello ne ya kawo shi. Dattijan da sun fi shekara 20 suna tare a harkar leda. Shi ko Baba Bello ya musu bayanin Saifuddin kurma ne, amma yana gani duk abin da ake cewa in yana ganin bakin mutum. An yadda tana an rattaba sunan Saifuddin a jerin sunayen masu amsar leda. Ya sa hannu, shaidu sun saka hannu. Daga nan suka juya, Baba Bello ya tasa Saifuddin a gaba. Duk inda ya san yana kai ledoji sai da nuna Saifuddin, yana ce musu jikan shi ne, kuma shi zai riƙa kawo musu leda cikin azumi har sai bayan sallah shi zai dawo. Da dama duk kwastomomin shi sun san baya kawo musu leda cikin azumi, to sai suka ji daɗin wannan ci gaban. Ko da suka je shagon Alhaji Ibrahim Baban Hisham, ya ji daɗin abin sosai ya sanya albarka. Haka dai duk wannan ranar kam suka yi shi, ranar leda fiyota 8 kawai ya saida, sai dai ya sayar da su Coca-Cola sosai. Sun bari akan sai ana gobe azumi zai fara tallan ledan. Tun da ranar Baba Bello zai zuwan ƙarshe sai kuma bayan sallah. Ana yin sallar magriba Salisu ya zo ɗauke shi kamar kullum. Yau wurin mai shayi suka je, kwai aka soya musu da indomi, kana sai ruwan ti. Bayan sun ci ne suka yi sallar isha'i, kana suka kama hanyar Dukku. Ko da suka isa, Saifuddin na sauka Salisu ya zaro 5,000 ɗin bala sai miƙa mishi. Amsa ya kana ya zara 2,000 ya bashi, ya ce je siya wa maman shi siga da Lipton. Bai so amsa ba amma dole ya amsa. Shi ko Saifuddin yana shiga gida kai tsaye ɗakin umman shi ya shiga, inda ya same ta ita da Antinina suna hirar su.
Bayan sun gaisa ne miƙe tare da yi wa Ummi alamun bari ya je yi wanka. To ta ce mishi kana suka ci gaba da hira. Shi ko sille jikinsa ya sakal, kana ya shafa mai tare da fesa turare. Canja kaya sannan ya nufi tsangaya wurin Baffa Ali. Duk da ya san yau Alhamis ne ba karatu. So ya kuma san can ne wurin zaman Baffa Ali koyaushe. Bayan sun gaisa ne mishi bayanin canjin sana'ar da zai yi a tsarin kasuwancin da dokokin shi. So sai Baffa Ali ya gamsu da hakan. Addu'a yi da fatan alkhairi. Ko da ya tashi tafiya sai kwaso cinikinsa na yau duka, da riba da jarin duka 3,000 ne. Sai ya kuma zaro da sauran 3,000 balance ɗin ya haɗa su inda suka bashi 6,000 kenan. Cikin nutsuwa ya mika wa Baffa Ali. Cikin tsuke fuska da faɗa Baffa Ali ya ce, "Me zan yi da su? Shin ba na ce maka daina bani kuɗi ba? In dai ban baka ba to kai bai cika bani ba. Fata na Allah ya buɗa maka inda za ka yi ka ci gaba da riƙe marayun ƙannenka da ni baffan ku na gaza riƙewa." Da sauri ya girgiza mishi kai kana ya rubuta mishi, "Dan Allah Baffa Ali ka amshi kuɗin nan in dai ba nawa kai ba. Me yasa kullum in na baka abu baka amsa? To in ba maka ba zan yi wa? Kai ne fa uba a gare mu, ka sanya albarka a lamarin mu. In ban da shi zan baka ne?" To ganin shi ya ɓaci ne ya sa Baffa Ali amsa tare da shi mishi albarka. Har ya tashi sai ya koma ya zauna ganin Baffa Ali ya riƙo hannun shi. Bayan ya zauna ne yake shaida mishi wannan mutumin da ya kaɗe Nuruddin ya kawo musu kayan azumi. Kama daga shinkafa, taliya, doya, kuskus, indomi, mai, manja, magi, gishiri, onga, kwai, madara da milo, suga, Lipton da kuɗi ₦10,000. Wani irin tsoke fuska Saifuddin ya tare da haɗe rai, sai kuma yi wa Baffa Ali alamun tambaya sun karɓa ne? Kai Baffa Ali ya gida mishi alamar eh sun amshi kayan. A hankali ya koma ya zauna rai a ɓace ya fara rubutu. Me yasa ku karɓa ne? Baffa Ali wancan karan ma da ya kawo sai da na ce muku kada ku amsa. Ai tunda muka rasa ya Nuruddin magana ta ƙare. Mun ce min yafi mishi to me yasa zai dinga ɗawainiya da mu? Ko yana zaton abin da zai mana zai samu manta da taban da ya zama sanadin samuwar shi a halin mu ne. Gyara zama Baffa Ali kana ya fuskanci shi cikin sanyi ya ce, "Kana tuhumar shi kan shi ne kashe mana sayo ne?" Da sauri girgiza kansa alama a'a. Shi ko Baffa Ali ido ya kuma zuba mishi tare da cewa, "To haushin sa kake ji ne? Ko dai baka yafi masa ba ne? Ko baka yadda cewa kaddara ce da tsotsayi ya afka mishi ba?" Cikin limshi ido yake jijjiga kai, sai kuma ya buɗe idanun nashi da tuni sun yi jajar dan tuno dan uwan shi da kunar da yake ji a ran shi. Murya a tausashe Baffa Ali ya ci gaba da ce mishi, "Ni ma da ummin ka kin amsar kayan mu kai. Ko da aka shigar da kayan su madassar na sa suka fara fitar da kayan. Ganin ana tafi da kayan ne ya sa shi cewa a yi mishi sallama da ni. Ni ko sai na ce shigo daga ciki saboda lokacin akwai yara a waje suna karatu." Shiru Baffa Ali tare da sharshe guntayen hawayen kana ya ci gaba da cewa, yana shigowa gaban ummin ka da Saraha mai durƙusa, duk da girman shi da shekarun shi da arzikin shi. Ga ɗan shi Arabu wanda zai kai sa'an siyoji. Yana ganin mahaifin shi ya rusuna a gaban sa shi ma sai ya rusuna. Cikin zub da hawaye Baffa Ali ya ci gaba da cewa, suna durƙusawa sai Alhaji Daɗi ta zub da hawaye. Cikin rawar murya ya kalli ummin ku da Sarahama hawaye na zuba ya ce, "Ku yi haƙuri ku gafarce ni. Na san duk abin da zan muku ba za ku taɓa farin ciki da shi ba. Na san na cutar da ku cuta mafi muni tunda na kashe muku garkuwar ku. Wallahi ba wai dan in biya ku ba ne ko na abu yasa na kawo muku wayannan ƴan kayan. A'a, sai dan na san ni ne na kashe mai ciyar da ku. Kullum hankali na baya kwanciya. In na tuna ku sai na rasa sukuni tunda na bige Nuruddin. Dan Allah ku gafarce ni ku daina kin abin da nake kawo muku. Halal ɗinku ne tunda na kashe mai ci da ku." Cikin rawar murya da zub da hawaye Ummi ta ce, "Ba kai ne ka kashe shi ba, dan babu mai kashewa da rayawa sai Allah, na san kwanan shi ne ya ƙare. Amma in mun amshi kayan Saifuddin zai faɗa ran shi zai ɓaci, sai yasa ba za mu amsa ba." Da sauri Arabi ya ce, "Dan Allah Ummi ku amsa ku ba Saifuddin haƙuri. Hankalin Abba na a tashe yake tunda ya bige Nuruddin. Please Ummi ku amshi abincin nan. Wallahi in ba ku amsa ba zai ga kamar ba ku yafe mishi ba ne." Rintsa ido Baffa Ali kana ya ci gaba da cewa, jin haka yasa ni na ce musu ba komai mun yafe musu, mun kuma gode, amma kada ya ƙara kawo mana wani abin. Hakan yasa suka ji daɗi suka yi ta godiya, suka tafi suna ƙara ba mu haƙuri. To ka ji yanda aka yi, don haka ba laifin kowa ba ne face ni Aliyu. In kuma na maka laifi sai in kwashi kayan in maida musu. Da sauri ya juya kai kana ya rubuta mishi, kai haƙuri Baffa Ali, duk abin da kai ya zauna. To daga nan ya shaida mishi dama yau zai fasa asusun shi, da niyyar gobe in zai tafi ya je da kuɗin ya siya musu kayan abinci na musamman, musamman cefa na Ramadan da cin kuɗi. Bayan ya karanta ne ya kalle shi cikin ƙwarin gwiwa ya ce, yanzu dai to kada ka fasa asusun, ka bari sai azumi ya ɗan yi nisa, in ya so ka fasa ka yi hidimar kayan sallah. Cikin gamsuwa ya jinjina kai tare da cewa ba matsala hakan zan yi. Daga nan suka ɗan tattauna shirye-shiryen Ramadan. Nan Baffa Ali yake sanar mishi an gayyace shi cewa zai yi tafsir a masallacin fada har zuwa saba'an watan Ramadan ɗin. Nan kuma ya ce Saifuddin ɗin zai ke fasara wa kurame kuma da hannu. Tunda da daddare zai ke yin tafsir ɗin, zai fara ƙarfe 8 a tashi 9. Nan dai suka gama tsara komai yadda zai tafi. Daga nan wurin shi kai tsaye waje ya fita wurin abokin shi Mudassir kanin ya Adnan, sai Salisu da Saminu ɗan gidan sarkin Dukun sai kuma Warisu. Duk su lafiyayyu ne sai dai sun mutuƙa iya yaran kurame saboda abokin shi ne tun yarinta. Bakin titi suka je suka zauna iska na kaɗawa. Suna tsakar hira Ahmad ya zo ɗan gogo dada. Cikin maganar kurame Saifuddin ya ce mishi, kai a daren nan ka ratse wannan dajin naku? To ni dai ba zan raka ka ba. Sai kuma ya dungure kan Ahmad da ke dariya tare da cewa, ya sun sai kun raka ni, yau ai ku ce ta sani zuwa. Tun da ka fara zuwa kuma ka rage zuwa sha biyuwa. Dada ma sai kewarka take yi. Sai kuma hararar su Warisu da Saminu ya ce, su dama waɗannan albarkacin ka suke ci. Shine wai da ta ce ai dama sai da karanka kake ganin na wani. Ba gashi yanzu tunda sai yiwuwar su ba ta ƙara ganin abokan shi ba. Sai kuma ya dariya kana ya ci gaba da cewa, shine yanzu da zan fito na ce to dada bari na je na ci gita miki karnukan naki tunda kin ce sai da karanka kake ganin na wani. Dariya suka yi ga baki ɗaya kana suka kai mishi bugu. Mudassir ne ce hege Ahmad dan iya juya magana. Ai Hausa ce haka ba wai tana nufin mu ne karnukan ba.
Shi ko Saifuddin miƙewa ya tare da lumshe ido, kana ya amshi wayar Saminu. Rubutu ya kana ya ba Warisu. Warisu karantawa ya fara yi da ɗan sauri. Hegi mai dogon ƙafa, yau za mu yi maganin ka, sun ba za mu raka ka ba dan ni bacci ma nake ji. Suna jin haka suka yi dariya. Daga bisani dole suka raka Ahmad har Shabewa, suna tafi suna hira ta abokai tamkar ba dare ba. Ko da suka dawo dare ya ɗan yi nisa, ba su wani tsaya ba, kowa ya nufi gida. Shi ko Saifuddin yana shiga gida ya samu Ummi da Rahama suna hira, inda Rahama take goge mishi kayan shi da ta wanke mishi. Tsakiyar sai ya zauna, ita Rahama tana ƙasa, ita ko Ummi tana kan kujera. Haka yasa ya zauna a ƙasa kusa da Rahama, sannan ya jingina kanshi kan cinyar Ummi, wanda take riƙe da kafafun Hayatuddin tana yanke mishi farci. Numfashi ya furza, kana ya ɗago ya kalli Ummin shi da ke shafa kanshi. Murmushi kana ya limshe ido tare da buɗe su, ya zuba mata su alamun yana sauraron ta. Cikin kula ta ce, "Yau Alhaji Gida ya zo." Ga mamakin ta sai ta ga ya gida mata kai kuma fuskar shi babu fushi. Sai ta kuma sa yatsun ta manuniya ta shafa gashin gidan shi, ta kwantar da shi, kana ta ce, "Na ƙi amsa kayan ne da babban ku, to kuma sai ta kuka yana ba mu haƙuri, dole babban ku ya ce mu amshi kayan." Murmushi kana ya gida mata kai sannan ya amshi reza hannunta. Ya juya ya fuskanci ta da kyau, kana ya kamo hannunta ya fara yanke mata farcen hannunta. Sai da yanke na yatsu biyu kana ya kalle ta tare da dunkule hannun shi ya miƙa da babban yatsan shi, yayi alamun jinjina. Sannan ya juya mata kai alamun kar ta damu, babu matsala. Sai ya kalli Rahama ya limshe ido ya ɗaga hannu ya sa bisa goshinta. Ya sharce mata zubar ta tsatsafo saboda zafin ayon. Murmushi ta tare da zare igiyar daga jikin cross ɗin. Dan ta gama gugar tashi har ta goge uniform ɗin Hayatuddin da Faruk na boko da na Islamiyya. Gyara zaman ta suna fuskantar juna. A hankali ya buɗe bakin shi kana ya haɗa lips ɗin shi da alamun furta "Sannu addana, na gode." Limshe ido ta tare da cewa, "Godiya kuma akan me?" Zuba musu ido ta tana jin so da ƙaunar yaran nata. Tausayinsu na ratsa mata zuciya, musamman Saifuddin. Hannu ta ɗora bisa kan Saifuddin ɗin, shafawa take a hankali tare da kallon inda ya manna kanshi bisa cinyarta. Muryar ta a tausashe ta ce, "Babana, kai shiru kamar ranka bai so maka amshi kayan ba ko?" Jujjuya mata kai kana suka juyo suka kalli Rahama da ta shafa kafar shi, tare da jan yatsun shi biyu kana ta ce, "Kada ranka ya ɓaci, mu ma bisa dole muka amsa. Bawan Allah na hadar Usama ne yana kuka yana ba mu haƙuri. Kin amsa kayan zai sa yi ta zaton ba mu yafe mishi ba ne." Murmushi tare da limshe ido, cikin kurma kurma da yin nuni ya haɗa hannun shi duka biyu ya karkaɗa. Kana ya shafa gemun shi tare da nuna musu kunnen shi. "Ba komai, na fahimta ai, Bafa Ali ya mun bayani." Sai kuma ya kalli Ummi kana ya gyara zama, sannan ya mata bayanin canjin kasuwancin da zai yi. Hakanan Ummi ta tsinci kanta cikin farin ciki, don wannan ma wata alama ce da ke nuna Saifuddin ɗin yana tare da mutanen kirki na gari, kuma wannan ya nuna mata kasuwa ta san da Saif ɗinta. "Alhamdulillah babana, Allah ya sanya alkhairi, ya saka fara harkar asa'a, Rabbi ya saka shiga da kafar dama." Amin amin suka amsa shi da Rashida. Kana yi mata bayanin fasa asusun shi, nan ma ta ce hakan yayi, yadda bafan kai ce haka za ka yi. Ka bari tukun ga yadda kasuwar ledan take. Kai ya gida mata kana suka cigaba da hirarsu har zuwa 11:30 da minti 6 na dare, sannan suka yi sai da safe. Rama ta taɓa ɗakin su ita da Raihana, Ummi ko ita da autanta da Faruk. Shi ko Saifuddin ɗakin shi ya tafi. Ko da ya je buta ya ɗauka ya alwala, sannan ya zo yana filfili, daga bisani ya fara karatun Alkur'ani. Ya yi kusan awa 2 sannan ya addu'o'i da neman sa'a da nasara a kasuwancinsa. Ya roƙi Allah ya tsare shi da cin amana, sannan daga bisani ya miƙe ya kashe wutar ɗakin. Kana ya matso da fankar shi kusa da gadon tare da ƙara gudun fankar. Gefen katifa ya zauna tare da yin addu'o'in bacci. Qul huwallahu uku, falaki uku, nasu uku. Sannan ayatul kursiyu ɗaya. Ya shafa sannan ya kwanta da hannun dama. A hankali ya gyara kwanciyar shi tare da yin miƙa. Ido ya limshe yana mai mamakin al'amarin halittar shi. A ran shi yake cewa, anya ko ni lafiyayye ne? Sai ya kuma juya rigingine kuma yin miƙa. Still ba sauyi, ajiya zuciya ya ja tare da barin abin a ran shi. Kana ya fara tasbihi don ya samu bacci ya sace shi. Cikin ƙanƙanin lokaci ko ya bacci abin shi. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan, mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 5. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like, comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.